Kenan, amma yanzu ga labaran duniya. Ana ci gaba da gwabza kazaman fada Khartoum, babban birnin ƙasar Sudan, yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin samun karuwa a yau mutanen da za su shiga cikin halin kakanikayi sakamakon rikicin. Rahotanni sun ce wato bakin hayaki ya riƙa tashi daga birnin yayin da aka sake samun barkewar fada tsakanin ɓangarorin sojoji da ke gaba da juna, duk da cewa sun alkawarin tsawaita yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da ke tangal-tangal. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan, Volker Perthes, ya shaida BBC cewa suna ƙoƙarin ganin cewa ɓangarorin biyu sun zauna akan teburin sulhu.
So we have to get representatives of the two sides together at one place.
Ya ce muna ƙoƙarin ganin cewa wakilan ɓangarorin biyu sun zauna wuri guda domin su yi tattaunawar keke da keke. Haka kuma Ahmad Almandari, wanda darakta ne a Hukumar Lafiya ta Duniya, ya ce kashi 16% ne kawai na asibitocin Khartoum ke aiki a halin yanzu. Masu adawa da sauye-sauyen da shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya yi kan tsarin fanshon ƙasar sun sake yin zanga-zanga a manyan biranen ƙasar. A bisa al'ada akan gudanar da gangami a ranar ma'aikata ta duniya, amma a wannan lokaci ƙungiyoyin na sa ran fitowar dubban mutane.
It's been more than 2 weeks since President Macron signed the pension changes into law, but popular anger continues to simmer.
Wakilin BBC ya ce fiye da makonni 2 kenan da shugaba Macron ya sa hannu a kan tsarin fansho ɗin ƙasar da aka yi wa kwaskwarima. Sai dai kawo yanzu jama'a na cike da fushi. Masu zanga-zangar na son gwamnati ta janye sauye-sauyen da aka yi wa tsarin fansho ɗin ƙasar da ta aiwatar ba tare da amincewar majalisar wakilai ba, inda ta ƙara shekarun yin ritaya daga aiki daga 62 zuwa 64. Sai dai gwamnatin ƙasar ta jaddada cewa sauye-sauyen na da muhimmanci domin kare fannin daga fadawa cikin ƙangin wato bashi. Jami'an lafiyar wato Falastinu sun ce an kashe wani matashi Bafalastine a samaman da sojojin Isra'ila suka kai wa yammacin kogin Jordan da suka mamaye. Jami'an sun ce an harbe Jibril Kamal aka. Matashin na da shekara 17 a duniya. Ma'aikatar lafiyar Falastinu ta ce an kuma jikkata wasu mutane shidda, inda uku daga ciki na cikin mummunan yanayi a sansanin 'yan gudun hijira na Falastinawa da ke wajen garin Jericho. Sojojin Isra'ila sun ce dakarunsu sun harbi waɗanda suke zargin su wato waɗanda suke zargi da buɗe musu wuta. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Kamfanin yada labarai na ƙasar Qatar wato Al Jazeera ya ce mahukuntan Masar sun sako ɗaya daga cikin 'yan jaridarsa bayan ya shafe shekara 4 a gidan yari. A shekarar 2019 ne aka kama mai tsara shirye-shiryen labarai na Al Jazeera, wanda ɗan ƙasar Masar ne, a lokacin da ya isa filin jirgin saman Alkahira. Da farko dai an zarge shi da kasancewa cikin wata ƙungiya da aka haramta. Iyalinsa da Al Jazeera sun ce ya riƙa fama da matsanancin rashin lafiya a lokacin da yake tsare. Bankin First Republic ya zama babban banki na uku da ya ruguje a Amurka a bana. Mahukunta sun ce za a sayar da bankin ga katafaren kamfanin saka jari na JP Morgan Chase. Ana tsammanin yarjejeniyar za ta sa asusun inshora na gwamnatin Amurka ya kashe kimanin dala biliyan 16. Hannayen jarin bankin na First Republic sun faɗi warwas bayan ya bayyana cewa kwastomomi sun karɓi rancen dala biliyan 100 a watan Maris da ya gabata. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. A yayin da gwamnatocin ƙasashen waje ke ci gaba da kwashe 'yan ƙasarsu daga Sudan, wato agajin ƙasa da ƙasa na gab da fara shiga ƙasar. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta aiki da kayan agaji zuwa birnin Port Sudan a jiya. Sannan kuma hukumar abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta koma aikinta a yau bayan dakatar da shirin na ɗan wani lokaci sakamakon kisan ma'aikatanta guda uku da aka yi a makonni 2 da suka gabata. Ga rahoton da sabon ma'aikacinmu wato Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana.
Jami'in hukumar bayar da agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya Martin Griffiths ya je birnin Nairobi na ƙasar Kenya ne a yau a farkon shirin hukumar na tsara aikin bayar da tallafi cikin sauƙi. A wani saƙon da ya wallafa a Twitter da safiyar yau, ya ce saƙonsa ga Ɓangarorin da ke jayayya a bayyane yake, a kare fararen hula da kayayyakinsu, a tabbata an baiwa masu son ficewa daga ƙasar damar yin hakan, a kuma mutunta juna wajen ayyukan kai tallafi. Wannan da ya gagarumar manufa ce a daidai lokacin da ɓangarorin biyu ke nuna halin rashin damuwa da yarjejeniyar tsagaita wuta ta baya-bayan nan, kamar yadda suka nuna a lokutan baya.
Rahoton da wato sabon ma'aikacinmu Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. To har yanzu dai muna Sudan ɗin, inda ɗaliban Najeriya sama da 1,500 ne ke kan hanyarsu ta zuwa garin Port Sudan a yunkurin gwamnatin ƙasar na kwashe 'yan ƙasar da rikicin Sudan ya ritsa da su. A hirarsu da Khalifa Shehu Dokaji, shugaban ƙungiyar ɗaliban Najeriya da ke karatu a Sudan ɗin, Abubakar Babangida, ya ce kimanin motoci 27 ne wato suka kwashe ɗaliban jami'ar Razi da ta wato Afirkiya a Sudan jiya da daddare don kai su Jidda, daga nan kuma a wuce da su gida Najeriya.
Lallai jiya da misalin ƙarfe 12 na dare motoci duka sun kwashe ɗalibai gabaki ɗaya daga cikin Khartoum zuwa kama hanyar zuwa Port Sudan. Sannan kuma kowane bus yana ɗauke da mutum 50 zuwa 55 haka, wayansu kuma 50.
To jimlatan kamar ku ɗalibai nawa kenan kuka taho taso?
Eh, gaskiya yanzu zan iya ce ma ɗalibi zan iya kai 1,500 ko ma fiye da haka. Saboda a lissafin da muke yi akwai waɗanda ba ɗalibai ba, kamar 'yan Najeriya ne amma mazauna Sudan, to har da su gabaki ɗaya ka haɗa, saboda ba a son a bar kowa. A nan dai inda muke jami'ar Afirkiya da kuma jami'ar Razi, duka ɗaliban da suke nan da 'yan Najeriya da suke nan gabaki ɗaya an samu an kwashe kowa. A namu lissafin da muka yi ba wani wanda muka san cewa mun bari inda mun san da shi.
Akwai wasu makarantun wanda akwai ɗalibai 'yan Najeriya wanda kuma ba ku sani ba ko sun taho ko ba su taho ba?
Gaskiya a iya tsarin da muka yi ba mu tunanin gaskiya mu bar wani ba, saboda duka tsarin da ake yi akwai shugabannin makarantun ne, sannan kuma akwai shugabanni na state state. So in dai baka samu labari ta wajen state ɗinka ba, za ka samu labari ta university ɗinka, da yake kowane association suna nasu group, WhatsApp group wanda suke communicating tsakanin su. So daman camp biyu ne aka yi, akwai na jami'ar Razi, akwai kuma jami'ar Afirkiya. So nan ne dama aka yi sansani wanda za a ɗauki mutane gabaki ɗaya, kuma duk kwanakin nan da aka yi ana jira, nan ne jama'a suke taruwa a ba da labarin tafiya ko kuma akasin haka.
To kamar ana cewa akwai wata mota ta ɗalibai wacce ta yi wato game da tsautsayi na gobara.
Eh, lallai tana cikin tawagan mu gabaki ɗaya gaskiya, amma kamar elders ɗinmu ne a ciki. Babu asarar rayuka ko ɗaya kuma ba rauni ko ɗaya. Daman sun zo ne kusa da inda checkpoint na sojoji hakan nan. To sojojin masu suke nuna musu cewa su yi parking, su yi parking, gashi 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 abin da ke faruwa. To sojojin masu suka taimaka musu ma aka samu aka kashe wannan wutan. Su 30 da wani abu ne a cikin motar. To sai aka dinga ɗaukan su cikin bus bus mutum biyar biyar, uku uku haka aka kwashe su gaba ɗaya. Amma yanzu akwai sauran mutum huɗu zuwa biyar haka zuwa shida dai waɗanda suka ɗan rage, waɗanda motoci masu zuwa daga baya za su zo da su, sai a mu haɗu gaba ɗaya inda muka yi fakin.
To yanzu kuna ina kenan tunda ka ce za ku tsaya ku jira su?
Yanzu muna wani ƙauye ne wanda ake kira Atbara, wanda daga nan zuwa Port Sudan zai iya kai awa 7 zuwa 8 kafin a kai Port Sudan, kamar dai kamar rabin hanya dai, kamar rabi.
In kun je Port Sudan ɗin, daga nan ina za ku yi?
Eh, to abin da yake faruwa shine abin nan guda direction ɗin guda biyu ne. Akwai waɗanda suka bi ta Egypt, akwai waɗanda mu ba ta Egypt za mu bi ba, mu za mu bi kamar ta Jidda ne zuwa Saudiya. To daman tsare-tsaren da ake yi, su waɗanda suka bi ta Egypt suna can ta Egypt ɗin. To san tsarin da zai ba a daga nan jirgi ne za a ɗauka, a jirgin ruwa ne za a ci zuwa Jidda, mu sani bikila sai mun ƙara sati sai su hukumomin su gaya mana yadda za mu yi next.
Ya yanayin abinci da kuma kulawa, ana samu?
Abinci kan gaskiya babu, sai dai in kana da kuɗi ne kawai ka sai ma kanka ne. In baka da ɗan uwanka ya taimaka ma ko abokin ka ko wani wanda ya san ka ko ɗan makarantar ku haka. A yadda nake gaya ma, tafiyan nan yanzu mu kaɗai ne kawai muke tafiya. Ba wani jami'in tsaro ko ɗaya wanda yake tare da mu. Amma ko nan ƙauyen za a ga sojoji suna wucewa haka suna wucewa. Abin tashin hankali shine zuwa an jima ɗin ba mu san me zai faru.
Amma babu wani jami'i na ofishin jakadancin Najeriya ko daga gwamnatin Najeriya da yake tafe da ku?
A yanzu matakin da nake ma, jiya da muka bar Khartoum ƙarfe 12 na dare, ba wani jami'in diplomasiya wani mai da shi, amma dai sun ce mana yau za su taso da asuba. To ba mu sani ba sun zo za su tsaya wurin mu ne ko ya ne, amma dai a tafiyan da muke gaskiya ba mu tare da kowa.
Abubakar Babangida kenan, wato shugaban ƙungiyar ɗalibai 'yan Najeriya da ke karatu a Sudan.
To yanzu kuma sai wato ƙasar Ghana, inda masana tattalin arziki ne suka nuna damuwa akan tsawon lokacin da aka ɗauka ana ƙoƙarin sake fasalin tsarin wato basussukan ƙasar. Sun ce wannan zai iya sa a samu tsaiko wajen baiwa ƙasar rancen dala biliyan 3 daga asusun bada lamuni na duniya. Ga rahoton Fahad Adam.
A cikin wani rahoton shekara-shekara da cibiyar ilimin tattalin arziki ta Economic Intelligence Unit ke fitarwa, ya ce ana sa ran samun tsaikon kusan wata ɗaya daga ƙarshen wannan wata zuwa sabon wata kafin ƙasar ta Ghana ta samu rancen kuɗin dala biliyan 3 da take nema daga asusun lamuni na duniya. Hakan dai, in ji rahoton, na faruwa ne sakamakon daɗewar da aka yi ana jan kafa a wurin tattaunawa tsakanin gwamnati da masu riƙe da hannun jarin gwamnatin na cikin gida da na ƙasashen waje, kafin daga ƙarshe a samu daidaitawa akan sabon fasalin biyan basussuka da kuɗaɗen ruwa. Wannan tsaiko dai ya ƙara jefa ƙasar ta Ghana cikin zulumi, duba da cewa sauran mako 3 kacal duk dukiyar da ke cikin baitul malin ƙasar ta ƙare kaf. A wani rahoton asusun bada lamuni na duniya na shekara ta 2023 da ya fitar, ya ce ana sa ran ajiyar dukiyar ƙasar ta Ghana za ta ƙare ne a cikin wannan shekara, kusan makonni 3 kenan na sukunin shigo da kaya a ƙasar wadda take dogaro da shigo da kayayyaki daga ƙasashen waje, tun ma take kashe biliyoyin daloli a wurin shigo da su. Kafin dai ɓullan annobar cutar corona, tattalin arzikin ƙasar Ghana a duniya.